أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Laraba wadda ta yi daidai da 7 ga watan Jumadal Akhira, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1445, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. In ba ku manta ba, satin da ya wuce mun shiga babu sifati dulil qamisi wal kummi wal izar, babin da yake magana akan siffa ta tsawon riga da hannun riga da izar. A mun fara karanta wasu hadisai da malam ya kawo. Za mu tashi hadisin Abi Jurai Jabir bin Sulaim. Daga Abi Jurai Jabir bin Sulaim radiyallahu anhu kala, ya ce ra'aitu rajulan, na ga wani mutum yazdurun nasu an ra'aihi. Wato na ga wani mutum yazdurun nasu an ra'aihi, mutane suna karkata zuwa ga ra'ayi ne, da yayi magana sai mutane su miƙa wuya. La yaqulu shay'an illa sadaru anhu, ba zai faɗi wani abu ba illa sadaru anhu, sai face sun karkata zuwa ga abin nan da ya faɗa. Ma'ana na ga wani mutum mutane suna karkata ga duk abin da ya faɗa, da ya faɗi magana shikenan sai mutane su karkata, ba zai faɗi wani abu ba sai face sun koma zuwa gare shi. Qultu man haza, sai ni tambaya ni cewa ne ne wannan, wa yake da wannan matsayi da yayi magana babu mai cewa? Qalu rasulullah, sai suka ce manzon Allah ne. Magana ta ƙare. Qultu alayka salamu ya rasulullah, sai ni ce aminci ya tabbata gare ka ya manzon Allah. Marratayn, har sau biyu ina maimaitawa. Qala, sai ya ce la taqul alayka salamu, kakka faɗi wannan kalima na cewa alayka salam. Alayka salamu tahiyatul mauta, wannan gaisuwa ce ta matattu. Qul assalamu alayka, in za ka faɗa ce assalamu alayka. Kun ga yadda ake wa mutum gyara, ba bari aka sai abin ya hurce ba, lokacin da ya kuskure lokacin aka yi mai gyara. Don mi? Saboda ko ba shi ba saura su faɗaka da cewa abu kaza kuskure na. Da an bar shi sai wani lokaci an kai mai gyara, waɗanda an nan da ba su fahimci kaza kuskure na ba sai su ce gaban manzon Allah an ka ce haka. Kuna fahimta? Don haka akwai gyaran da ake lokacin da an kai kuri, akwai wanda in akwai maslaha sai a bari sai an kaɗaita da wanda yayi kurin. Qala qultu anta rasulullah, ya ce sai nace kai ne manzon Allah. Kuna fahimta? Qala, sai ya ce ana rasulullah allazi idza asabaka durran. Kuna fahimta? Ana rasulullah, lalle ni ne manzon Allah nan da allazi isa idza asabaka durrun fada'autahu kashafa anka, ni ne manzon Allah nan da in wata cuta ta same shi kan roƙe shi zai kuranye ma. Kun gane Hausat? Ni ne manzon Allah nan da, ma'ana Allah nan da in wata cuta ta same ka zai kuranye ma, to ni ne manzo nai. Me fa'idar wannan? Ana son a gwada ma, kun ga tambaya ce cewa kai ne manzon Allah, ya ce eh ni ne manzon Allah. In ya ce ni ne manzon Allah ɗaya ya tsaya, ai shikenan. Amma tunda ya buɗe wata ƙofa, bari manzon Allah ya mai da'awa, ni ne manzon Allah nan da in cuta ta same ka kan roƙe shi zai kuranye ma ita. Wa iza asabaka amu sana, idan watun kwari na shekara ya same ka, fa da'autahu, ka kira shi kan roƙe shi, an bata halaka, sai ya tsirar da tsiri gare ka. Fari in ya same ka, kayan gonarka ya lalace, kun ka samu matsala na ruwa, to ni ne manzon Allah da in ka roƙi wannan Allah sai ya cicciro da wannan abin. Kun ga manzon Allah ya yi mi, ya soka mai da'awa ta tauhidi, eh ni ne manzon Allah da ya aiko ni, shi yake yin kaza, shi yake yin kaza. Don haka ana roshe mai waɗancan abubuwan da ya san ana roƙo, to ba su ba, a Allah wanda yake yin kaza shi ya aiko ni. Kuna fahimta? Wa idza kunta bi ardi qafrin aw falatin, idan ka kasance cikin wani kwankwalakin daji ko wata sahara, fa dhallat rahilatuka, wato abin hawanka ya bace ya kubce ma kamar raƙuminka, fa da'autahu raddaha alayka, in kan roƙe shi zai mai samma. To kaga mutumin gona ka ce mai yan abinai ya bace, kai ne dan saƙon wanda in an ka roƙe wannan din zai mai suwa, ai ka jawo hankali ne. Kuna fahimta? Qala qultu, nice sai kuna fahimta? Qala sai ya ce qultu, sai ya faɗa yake cewa shi wannan da ake wa wannan wasiyar ana faɗa mai haka, ya ce ihat ilayya, imin wasiya, tunda dai kai ne Dan saƙon Allah da in cuta ta same ni in kira shi, in abin hawa na ya ɓace cikin daji in kira shi ya dawo min da shi, idan fari ya same ni in kira shi ya ciran min da tsirin gona. To ina kira gare ka, kai da ɗan saƙon mai wannan siffa, imin wasiya. Ƙala, sai manzo Allah ya ce la tusabbanna ahadan. Kuna fahimta? La tusabbanna ahadan. Wasiya ta gare ka, kakka zage kowa. Menene kalmar asabbu? Da Larabci kalmar asabbu abin da take nuhi intiqas. Kakka yi ma kowa, kakka jehi kowa da wasu miyagun maganganu. Misali, ka ce kai mazinaci, ko kai ɗan liwaɗi, ko kai mutumin banza, ko kai kaza. La tasubbanna ahadan, kakka zage kowa. Abin da yasa ni tsaya in yi muku bayani kalimar sabbu, Bahaushe in an ce zagi, abin da yake nuhi alfasha, kaza kaza uba. Da Larabci ba shi ake kira sabbu ba. Abin da ake kira sabbu al-intiqas, rage darajar mutum, ka yi mai wasu abubuwa waɗanda ka ayyara shi da wani abu. To sharaɗi na da kai, la tasubbanna ahadan, kakka zage kowa. Ƙala, ya ce fa ma sababtu ba'dahu hurran wala abdan. Bayan wannan wasiya da manzon Allah min, kun ga yanzu manzon Allah na wasiya mi hana zagi. Bayan wannan wasiyar da manzon Allah ya min, ban sake zagin ɗa ba ko bawa, ko bawa ban zaga ba ballanta na ɗa, wala ba'iran wala shatan, ko raƙumi ban zaga ba, kai ko akuya ban zaga ba. Ma'ana tun da ya min wannan wasiya na ɗauka. Su abin da suke karatu da aiki, karatu tare da aiki. Yanzu fa ba wai ana karanta ma don ka ce a waɗanda sun yi ƙoƙari, ai sun yi kaza ba. Ana karanta ma wasiyar manzon Allah ce ga wani, to kai kuma ka tallabe wasiyar. Kuna fahimta? Wala ta haqiranna min al-ma'ruf shay'an. Manzo Allah ya ce kakka walakanta aikin alkhairi komi karamci ne. Wala ta haqiranna min al-ma'ruf shay'an, kakka walakanta game da alkhairi, aikin alkhairi, komi karamcin aikin alkhairi, kakka ce wannan yayi kaɗan. Yi ƙoƙari kayi. Wa an tukallim akhaka wa anta munbasidun ilaihi wajhuka. Kuma sharadi da nake baka, kayi magana da ɗan uwanka wa anta munbasidun, kana mai shinhida gare shi, ilaihi wajhuka, wa anta munbasidun ilaihi wajhuka, kana mai shinhida huska gare shi. Ma'ana ka sakan ma ɗan uwanka huska. To wa zaka turnuke ma huska? Dan adam kake, shi ma dan adam na. In kana jin Allah ya baka wata daraja ta dukiya ko ta ilimi ko ta mulki, to ba hi ne kai ya ba matsayi. Kila ma ya hika daraja, jarabawa ta Allah ya kawo sai ya ɗauke ka ya baka wannan matsayin. To wa an tukallim akhaka, kai magana da dan uwanka, wa anta munbasidun ilaihi wajhuka, kana mai shin hida mai huska. Wane ya ƙoƙari, ya al'amura, alhamdulillah kaza, kana shin hidar huska ba kana cin magani ba. Mafi yawa in an ka jarabe dan adam da dukiya sai kaga yana wa mutane gani gani, yana ɓata rai. To wa zaka ɓata ma rayuwa? In Allah ya ga dama sai ya maishe ka kai a ƙarƙashin wancan. Wa inna za shine inna zalika min al-ma'ruf, wannan yana cikin alkhairi. Ka shinhiɗa ma mutane huska, ka sakan ma mutane huska, ka wa mutane sallama, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Ka zama kai siffa ta girman kai, siffa ta ɗagawa ba ta cikin siffofinka. Shahid a cikin hadisin, sai manzo Allah ya ce warfa izaraka, ka cire tuwahin ka sama, ila nisfi saqi, zuwa rabin kwabri. Warfa izaraka ila nisfi saq, ka cira izarin ka, kwardallin da kake daure da shi, ka cira shi ila nisfi saq, har zuwa rabin kwabri, ka jawo shi ya kawo rabin kwabri. Wa in abaita, in ma baka kawo shi rabin kwabri ba, fa ilal ka'abaini, to kakka yadda ya wuce ijiyar sau. Wa iyyaka wa isbalal izar, ina yi maka shede kai tunka da sassabtar da tuwahi su wuce ijiyar sau, fa innaha min al makhila, wannan yana cikin takama. Me yasa manzo Allah ya ce min al mahila? Ma'ana yana sabababa takama. Ka ja tuwahin ka su wuce ijiyar sau, manzo Allah ya ce yana sababar da takama. Wa inna Allah la yuhibbul makhila, Allah kuma baya son takama. Kuna fahimta? Kun ga shahid a ciki, manzo Allah ya ce ai mi ya ɗaukaka tuwahi ne sama. Don Allah abin mamaki wani ya kama sukan masu ɗage tuwahinsu. Siffa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi, kai ku diba ku ga hatta kiristoci ba suna yin hoto na Annabi Isa ba? To duk inda kun kaga sun yi wani hoto sun ce wai zanen Annabi Isa na, ku kalla ku ga ya suke yin tuwahin Annabi Isa. Ba za ku taɓa ganin sun yi mai tuwahi sun ja ƙasa ba, don yi mai tuwahi su ja ƙasa suka ta gare shi, don ba haka aƙida ce take ba. Kuna fahimta? To manzon Allah ya ba da umarni a ɗage tuwahi, don haka ɗage tuwahi sha'ira ta min sha'airid wata alama ce cikin alamomin addini. Suka ɗagaggen wando ko ɗagaggen riga ko ɗage tuwahi zuwa rabin kwabri suka ce ga addini, yana jan mutum zuwa ga kafirci. Allah ya ji kan Shehu Usmanu, ku karanta Ihya'us Sunna ku ga irin yadda yayi magana game da sukar wani abu wanda yake alama ce ta addini, yana fitar da mutum daga musulunci. Kaji mutum ya ce wai ko wandon kanin kana ko yadi abbai isa ba. Tsakaninku da Allah kai yake suka? Wanda ya zo da sunnar yake suka. Wa in imra'un shatamaka wa ayyaraka bima ya'lamu fika, idan wani mutum ya zage ka, Wa ayyaraka bima ya'lamu fika, ya ayyara ka, ma'ana ya soke ka, bima ya'lamu fika, da wani abu da ya sani akan ka. Ya soke ka da wani abu da ya sani akan ka. Misali ya ce ma kai da Allah gahara, ba nan ka zo ka ba da takardunka mun ka samun ma aiki wata rana ba, ko jiwaiwa ne inda ba nan an ka taimake shi lokaci ka yadda ya ayyara ka da wani abu. Kuna fahimta? Ko yayi ma wata suka ya ce kai Allah ta can guntun banza, don Allah waye shi guntu, da Allah ta can katun katun banza, don Allah Allah na katun banza. Kuna fahimta? Wato abin da ya kamata ku lura, duk wanda ka gani wanda ka gane shi haka nan haka Allah ya so ya yi shi. Kuna fahimta? Kuma Allah wanda ya yi shi din haka nan ya kyautata halitta ta haka nan, haka ya ga dama. Don haka in wani ya ayyara ka da wani abu da ya sani gare ka, fala tu'ayyirhu bima ta'lamu fihi, kakka ayyara shi, kakka soke shi da wani abu da ka sani gare. Kai ce maka dai can dan neman guntun banza, ka ce kai ta can dogon banza, shikenan yanzu an yi biyu babu. Kuna fahimta? In yi ayyara ka da wani abu, kai abin da zaka ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nan an baka, na baku misali na, koda wani abu ne wanda ya sani mai muni yana da alaka da kai kuma ba ƙarya ta yi ma ba, sai ayyara ka da wannan abin. Misali ɗabi'ar ka, kila ka amshi bashin wani ka canyi, sai wani abu ya taho, kaga ai wannan abin da kai ya sabon Allah na, sai ci karala ta can dan neman mai cin bashin mutane, ai nan ka ci bashin wani ka abin nan. To kai kuma kila bashin 5,000 na ka ci ka canye. Kun san Ahlus sunna in ya ci bashi rana ta bai biya ba ya shiga uku. Sai a ce wallahi hattara ka masu dagaggen wandon nan riƙon bashi gari. Yanzu har shi hisabi aka yi mai saboda an ɗaukai kamar mala'ika. Abinda in wani yayi ba a ko kallo, kai Ahlus sunna in kai ka shiga uku. Dole sai ka yi taka tsantsan. To in ma ya ayyara ka, kila ya ci bashin miliyan 1, kai ka ci na 5,000, sai ya soke ka da cin bashi. To kai ka ce kai da aka bi yanzu miliyan yanzu. Kuna bayyanta? Kakkai wannan, kakka ce kwando ka ce marariya na zuba, a'a. Kakka ayyara shi da abin da ka sani da shi. Fa inna ma wa balu zalika alaihi. Kamar ka ce meye fa'ida, sai manzo Allah ya ce fa inna ma wa balu zalika alaihi, laifin wannan abin da an kai yana gare shi. Wato abin da ya kamata ku sani cewa wato in wawa yayi ma wauta, kai kakkai mai wauta. Kuna fahimta? Idza na taqa safihu fala tujibhu, in wawa yayi magana kakka amsa mai. Fa khairun min ijabatihi sukut, abin da yahi daga karɓa mai shine yin shiru. Wato akwai lokacin da rashin karɓa ma wani shi yahi bisa ga karɓa mai. Don mi? Saboda in ka karɓa mai za a samu wawaye guda biyu. Da kuma ba cewa an kai ka zama wani iccen kuka ba kowa shi ta hawa. A'a, akwai wanda in ya taba ka za ka yi mai lalas. Missa saboda ka kare addini, don akwai wanda yana da shubha sai ya zo ya soki wasu sunnoni na manzon Allah. Sai a ce wa iza hada bahumul jahiluna qalu salama, sai ka ce ba ta aiki ga wanga, wanga kan lilis aka yi mai. Sai ka zo ka zubu dalilai, ka kawo hadisan, ka kawo wuraren da suke, kai komi, ka ce ko da magana. Kuna fahimta? Kai in an yi zagi, kai ko ba dama zagi ba kayanka ba ne. An zazzage ka, an ce dan wahabiya, dan kaza, dan izala, duk suna masu kaza, duk sai an ƙara zage-zage. Sai ka ce haddasana fulan, haddasana fulan, qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza, shikenan kai mai lilis. Amma in yayi zagi kai yi zagi, an samu mahaukata guda biyu. Kuna fahimta? Shina wani adibi ka ce awa kullama zanna zubabu zajartuhu inna zubaba izzan alayya karim. In ka ce ko wani kuje yayi ziza sai ka tsawace shi ya ƙara bama, to kuje yana da girma gare ka kenan. A'a, mutun ya ba da abin da shi aggare shi, mi aggare zagi, kai ko ka ba da hadisi. Don Allah da kai da shi wacce riba? Don haka dai wannan hadisi Abu Dawuda ya fitar da shi da Imam Tirmidhi bi isnadin sahih, wa qala Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala bainama rajulun yusalli musbilu izarahu, wani mutun yana tsakanin wani mutun yana sallah ya sassabta izarinsa yayi ƙasa. Qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce izhab fatawadda, kai sai kai arwalla. Fa zahaba fatawadda, yattahi yayi arwalla, summa jaa yaddawo, fa qala izhab fatawadda, annabi ya ce ta kai arwalla. Fa qala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, malaka amartahu an yatawadda summa sakata anhu, me yasa ka umurce shi shi arwalla kuma kai yi shiru gare shi ba tare da ka ce ya je yayi sallah ba? Qala, sai annabi ya ce innahu kana yusalli wa huwa musbilun izarahu, yayi sallah tuwahi ne izar nashi ya zazzalo shi, ma'ana ya wuce ijiyar sau. Wa inna Allah la yaqbalu salata rajulin musbil, Allah bai karɓar sallah duk wanda ya sassafta tuwahi ne sun kauce ijiyar sau. To wannan hadisi Imamu Abu Dawuda ya kawo shi bi isnadin sahihin ala shar'i Muslim. Wannan haka Imamu Nawawi ya faɗa cewa Imamu Abu Dawuda ya ruwaito hadisin da isnadi ingantacce bisa ga sharaɗin Muslim. Amma dai malamai yan biyar diddiki sun yi ta'akkubin Imamu Nawawi, daga ciki akwai irin wannan hadisin cewa shi dai wannan hadisin bai kai labari ba. To tunda bai inganta ba, Ba ma hujja da shi. Inda ya inganta, mi saƙon da aka son a baka? Kenan duk wanda yayi sallah tuwahi ne suna ja ga ƙasa bai da sallah. Da hadisin ya inganta shine abin da zai isar ma. To amma tunda bai inganta ba, me hukuncin yin sallah da tuwahin da sun ka ja ƙasa? Kuna fahimta? Sallah tana nan, amma laifi ne yana nan, matsayi ne na mai sabon Allah. Ku kula da wata ka'ida da malamai suke badawa. Wato duk abin da an ka hana ka wajen sallah. Kuna fahimta? An ka hana ka wajen sallah, to in kai yi shi cikin sallah, yanzu kana da laihi, amma kuma sallah tana nan. Abin da an ka hana ka yi cikin sallah, to in kai shi sallah ta lalace. Ku bari in ba ku misali. Nace abin da an ka hana ka yi wajen sallah, in kai yi shi cikin sallah, to yanzu me hukuncin sallah? Sallah tana nan. Abinda an ka hana ka yi cikin sallah, in kai yi shi sallah ta lalace. Misali magana. An hana ka yin magana cikin sallah ko ba a hana ka ba? To in kai magana da gangan cikin sallah, mi sunan sallar ka? Mi sunan sallar ka? Sallah ta lalace. Amma yanzu wani abu na wanda wajen sallah an ka hana ka shi, to da ka taho kuma sai kai yi shi cikin sallah, to yanzu sallah bata lalace ba. Yanzu malam ya ba mu misali da mi? Sallah da zazzalallen tuwahi waɗanda sun kai ƙasa. To kamar mi? Kamar hoto. Shari'a bata hana hoto ba. To sai ka sa taguwa mai hoto, sai ka yi sallah. Me hukuncin sallah? Akwai sallah, amma mi? Hoton da kassa yanzu matsayin mai sabon Allah haka, Allah zai ma azaba in baka tuwa saboda wannan, amma bai bata ma sallah ba. Kuna fahimta? Da wannan ka'ida ta zaka ga malamai suna abin nan, musamman mu ɗauki malaman mazhabar Malikiya. Me hukuncin wanda kuna sallah yanzu da wani, kuna cikin sahu, sai dan hanga sai ya gaban na 100,000 sai ya zuwage mai su a cikin aljihu ne, an ka ci gaba da sallah, an haƙare ya ta salati. Abinda zan ce muku, me hukuncin wanda ya sata cikin sallah? Da kun gane ka'idar da sai ku lura da abin da su malaman sun kai gini akai ne. Kuna fahimta? Sata mai sunanta? Sabon Allah. Suka ce wanda ya sata cikin sallah yana da sallah. Kuna fahimta? Suka ce sallah ta yana nan, amma zunubin sata yana can. Akwai malaman da sun ce sam duk wanda ya sata cikin sallah bai da sallah. Me hujja su? Sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'minun. Barawo bai sata lokacin da yake sata yana da imani. Kenan ana sance ma mutum imani lokacin da zai sallah, kamar yadda manzon Allah ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun. Mazinaci bai zina lokacin da yake zina yana mumini. Kenan yanzu sadda yayi haka zai zage kewayar ka yana cikin sallah, to yanzu imani ya hita. To inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Allah kuma bai karɓa aiki ka'ida sai da imani. Sun ka ce bai da sallah. To amma waɗannan hadisai ne na wa'idi. Mi ka nuna hadisai ne na wa'idi? Abinda zai nuna ma haka, me hukuncin barawon da ya zo ya taka katanga zai shiga gidan wani sai Allah ya amshi rayuwa ta? Kuna fahimta? To kun ga me hukunci ne? Yana cikin mashi'ar Allah, in sha'a gafara lahu wa in sha'a azabahu. To ashe ko ba kafiri ba ne. Don wanda bai da imani mai suna ne? Kafiri. Kuna fahimta? To ire iren waɗannan ka'idodin dai. Don haka shi dai hadisin saƙon da ya zo ya faɗa muna bai inganta ba. To kenan hukunci yana nan na cewa tuwahi su wuce ijiyar sau haramun ne a sunnar manzo Allah. Kun ga a ka'idodi guda uku manzo Allah ya ba su game da tuwahi. Na ɗai, su zama rabin kwabri. Shine ka'ida ta farko. Ka'ida ta biyu, da rabin kwabri zuwa bakin ijiyar sau, kas su wuce ijiyar sau. Duk abin da ya wuce ijiyar sau yana cikin wuta. Kuna fahimta? Sannan in kajja don takama, wannan Allah ba zai yi ma magana da kai ba ranar alkiyama, kuma ba zai yi ma rahama ba. Kuna fahimtar bambancin wa'idin? Wa an Qais bin Bishr as-Salabi qala, Qais bin Bishr as-Salabi ya ce akhbarani abi, babana ya bani labari. Wa kana jalisan li Abi Darda, ya kasance abokin zaman sahabin manzon Allah ne Abu Darda. Qala, ya ce kana bi Dimash rajulun, wato Dimash Syria ta yanzu, ya kasance akwai wani mutum min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin sahabban manzon Allah. Yuqalu lahu Sahal bin Han, kuna fahimta? Yuqalu lahu, ana kiran shi wannan mutum Sahal bin Hanzaliya. Sunan wannan mutumin yana cikin sahabban manzon Allah, yana Dimash zaune a lokacin, ana kira ne Sahal bin Hanzaliya. Wa kana rajulan mutawahhidan, mutum ne wanda ke son yawan zama shi ɗai, yana ƙaurace ma mutane. Kuna fahimta? Mutum ne wanda yana yawan ƙaurace ma mutane saboda mi? Mutum ne wanda bai son anya anci, bai son tsegumi, bai ma son ya ji zagin wani, ballantana shi yayi zagin. Fala shine qalla ma yujalisun nasa, kaɗan ne zaka gane shi ya zauna cikin mutane. Qalla ma yujalisun nasa, Kaɗan ne zaka gan shi ya zauna tare da mutane. Inna ma huwa salatun. Kamar ka ce to zaman da yake cikin mutane a ina da ina, ya ce inna ma huwa salatun. In ma ka gane tare da mutane to sallata ta hada su. Inna ma qallama, kuna fahimta? Ku kula da siyakin hadisin. Qallama yujalisun nasa, kaɗan ne zaka gan shi tare da mutane. Inna ma huwa salatun, in ma ka gane tare da mutane to masallaci na sallah sun ka zo yi. Fa iza faraga, in ya ƙare sallah, fa inna ma huwa tasbihun wa takbirun. In ka gane tare da mutane to ya tsaya na tasbihin da ake yi da kabbarbarin da ake yi a watan tasbihin da ake 33 kabbara waɗanda dai ake yi bayan sallah, to suna ya tsaya yi. Kuna fahimta? Hatta ya ti ahlahu, har sai ya zo ma iyali ne. Ma'ana in ka gane cikin mutane sallata, in ka gane cikin mutane tasbihi ne, askar da ake yi bayan sallah su ya tsaya yi. Daga nan sai gida, bai da dandali na hira cewa duk garin ga wahe kowa kuɗi, wane ya canza mota, yaya an kai, ya take, ba ku bincika muna kujiya, wane mun ga yana sa shaddo, to mi ruwanka? Allah na tambayar ka shaddodin da ya kasawa. Wane mun ga alamar yana na yana gina gida, ya an kai ya gina gida? Allah shawara yake da kai in zai bashi arziki. Ka ɗaya kai kan kauta da gangan ka tara makan kabal, mi ruwanka? Kai yi abin da Allah zai tambaya ka ranar alkiyama. Hatta ya ci ahlahu, har dai kawai shi baki ne sai ya wuce inda iyali ne. Famarra bina, sai ya wuce gare mu muna zaune, wa nahanu inda Abi Darda, muna wurin aboki ne Abu Darda. Fa qala lahu Abu Darda, sai Abu Darda yake cewa kalimatan tanfa'una wala tadurruka, kalimatan tanfa'una wala tadurruka. Akramaka Allah, dan hada kahin ka wuce, don mun san ba tsayawa haka ba. Kalimatan tanfa'una wala tadurruka, dan hada muna wata kalma wadda za ta amfane mu, wala tadurruka, kuma kai ba za ta cutar da kai ba. Ku diba ku ga wato abin da aka cewa duk dai duk suna mutane. Kalimatan tanfa'una, hada muna wata kalima wadda za ta amfane mu. Ana yi ma ishara in ka san wani mutumin kirki na, ana yi mai tsammani, ana yi mai kaza, ka rinka neman shi ma nasiha. Saboda Abu Darda ya san wannan don aboki ne na. Zai wuce sai ce kalimatan tanfa'una, faɗa muna wata kalima wadda za ta amfane mu, wala tadurruka, kuma ba za ta cutar da kai ba. Me yasa ya ce wala tadurruka, ba za ta cutar da kai ba? Ma'ana ba domin wasu ba, ba sirrin wasu ba, ba wani abu ba, a abin da yake zai amfane mu kai bai cutar da kai. Don in ya faɗa musu sirrin wasu ko maganar wasu ko tsegumin wasu, ta cutar da shi ko ba ta cutar da shi ba? To ku kalla ku ga abin da ya biyo baya. Ƙala, in kai na kila mi za ka tsammani wani abu zai kawo wa na wani labari na duniya ko wani abu, sai ya ce ba asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sariya, ga guzurin da zan baku, manzon Allah ya tura wata tawaga ta yaƙi, ƴar ƙaramar runduna, sariya, ƴar runduna ƙarama wadda cikin babbar tawaga. Kuna fahimta? Sai a hidda wata ƴar tawaga a ce kai, ku ɗan biya ku lallasa garin can ku wuce. Ita ake kira sariya, ƴar tawaga wadda manzon Allah bai ciki, kawai ana cikin tawaga sai a ce biya. Manzon Allah ya tura wata tawaga, faqaddimat. Wannan tawagar bayan ta je ta yi aikin da anka tura ta sai ta dawo, ma'ana tawagar ta dawo. Faja'a rajulun minhum, wani mutum daga cikin su sai ya zo, fajalasa fi majalisin lazi yajlisu fihi Rasulullah, ya zauna wurin da manzon Allah ka zama. Yana ba su labari ya ce wata rana annabi ya tura wata tawaga cikin runduna da za ta zo ta yi aiki ta dawo. Bayan ta zo ta yi aiki, sai wani mutum daga cikin su ya taho ya zauna inda manzon Allah ka zama. Mutumin bayan ya zauna, fa qala li rajulin ila janbihi, shi mutumin wanda ya tafi cikin wannan tawagar an kayo aiki, ‘yan saƙon manzon Allah na, sai ya tambayi wani mutum da a gehe ne, ya ce laura aitana hinal taqaina nahanu wal adu, kai ina ma a ce ka gane mu lokacin da mun ka yi ɗauki ba daɗi da mu da abokan adawa, ina a ce ka ga abin da ya faru. Yana ba da labarin waƙi'ar da ta faru can wurin yaƙin da manzon Allah ya tura su. Laura aitana hinal taqaina nahanu wal adu, kuna fahimta? Fa hamila fulan wada ana, da ina dai a ce ka gane mu lokacin da mun ka haɗu da abokan adawa ana gwabzawa, sai wane ya kai hormaki ya soka. Faƙala, lokacin da yake sokawar ya faɗi sunan wani, ya ce wane ya kai hormaki ya soka mashi, lokacin da zai sokawa ya ce husha minni wa ana gulamul giffari, ya ce amshi saƙo da gare ni, ni na ɗan ƙabilar Giffari. Ma'ana lokacin da zai soke wani kafiri sai da ya yi kirari ya koɗa kai ne, ya ce husha anni wa ana gulamul giffari, sai ya soka. Kaifa tara fi qaulihi? Yanzu shi can da an ka tahi yaƙi akwai wata shubha da ya samu, akwai wani cikin tawagar su yana kashe mazaje, to amma da zai kashe wani kafiri sai da yawa kai ne kirari, yace husha anni wa ana gulamul gifari, sai ya kashe shi. Yace kaifa tara fi qaulihi, wai mi kaka gani ga magana ce babu matsala mutun ya dora wa kai ne kirari? Ku ji bayan Allah, kuna fahimta? Qala, Sai ya ce ma arahu illa qad badala ajruhu. Kai, ni gaskiya ban ganin komi game da wannan sai face aiki ne ya lalace. Kai da ka tahi jihadi kaka wani kirari wurin jihadi, ina magana kirari? Fa sami'a bi zalika akhar, sai wani da annan zaune sai ya ji maganar. Fa qala, sai ya ce ma ara bi zalika ba'asan. Ya ce kai, ni ina ganin walla babu komi, ba wurin lallasa kafin raina ba, ai ya kamata ma shi yi kirari ya huɗu shi na wane dan wane. La ara bi zalika ba'asan. Fatanaza'a, sai sun kai jayayya, wance ya ce a'a ne ya mutun zai tafi aikin Allah ya dora wa kai ne kirari, kenan shi na ya kawa kai ne ba Allah ba. Wane ya ce, wanga ya ce a'a wallah gaban kafirai ya kamata a yi kirari don su gano musulunci adda izza ba su ba. Hatta sami a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har manzo Allah ya ji abin da suka tattaunawa. Yanzu ana gwada ma in kun ka zauna majalisa, maimakon a ɗora tattaunawa cewa mi aka gani jihar Sokoto, dawa dawa aka ganin zaɓe na gaba zai faɗuwa, wa aka ganin zai nasara, kamata ya kuna zaunawa ka ce hadisi ya tabbata a Buhari manzo Allah ya ce kaza, wani ya ce a Sahihu Muslim manzo Allah ya ce kaza, wani ya ce kaza. Ku tattauna maganganun manzon Allah, ba tattauna labarin 'yan siyasa ba. Labarin 'yan siyasa bai ƙara ka da komi in ba azabar Allah ba. Don na farko dai su zalunce ka, kuma a zo alkiyama su sun sha daɗin su, don mi? Don sun sha kaya. Kai ko abubuwan da ka yi ta tattaunawa kila ka shiga haƙƙin wani. Ba haka ake yi ba? In gona gare ka ta yi kyau kana damma sosai, in ƙauye na sai a ce maye na. Ba haka aka cewa ba? In birni na fa, ɗayan biyu, ko a ce tsahi kakai ko a ce liwaɗi haka. Ba haka ake yi ba? Haka ake. To babu ruwanka in ka ga masu ɓace-ɓace ko masu sukan mutane ko masu wani abu, kauce dan nan. Kuna fahimta? Ba wurin zaman ka na ba, don azabar Allah ɗaya zaka ja ma kanka. Kaga wani ya wuce cikin wata shirgegiyar mota ka ce wai ku ci nan mu ci can, wallahi yana iya ci nan ya ci can. Kuna kai ka ci bala'i nan, ka zo can ka ci bala'i. Kuna fahimta? Wa azirta shi, wato muna nama Allah zato na ka ɗauka Allah bai azirta wani sai yayi tsahi. Kamata ma yi ka ɗauka wanda yayi tsahi yayi mi ya husata Allah. To ko kaga Allah yayi mai wani abu jinkiri na ya mai kahin ya kama shi. Kuna fahimta? Hatta sami a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har manzo Allah ya ji maganar da suka yi. Faqala subhanallah, sai manzo Allah ya ce subhanallah, kalima ce ta ta'ajjub, mamaki. Kuna fahimta? Ma'ana abin mamaki. La ba'asa an yu'jara wa yuhmad, ai babu laihi a bashi lada kuma a yaba mai. Ma'ana abin da ya babu laihi. Nan abin da ya kamata ku sani, to fara'aitu Abad Darda, ya ce sai ni ga Abad Darda surra bi zalika, sai ni ga yayi farin ciki da jin wannan, ni ga yayi farin ciki da jin wannan magana. Abin da ya kamata ku sani kenan, a fagen yaki, a fagen daga, nan ake son a yi kirari, nan ake son a koda kabbar bari na tashi, kuna kirari, kuna faɗin izza da jarumtaka taku. Amma yanzu ina aka kirari? Wurin dambe, wuri ko wurin kokowa ko wurin siyasa. Daga wani ɗan siyasa ya tashi ana yi mai kirari, ana waɗin kai abbakaki mai karya, to gadar banza ka karya in baka karya gadar. Kuna fahimta? Wannan misali na nika baku, ba irin wannan ba. To bai kamata a ce ana kirari ko ina ba, sai ina? Sai a fagen daga. Fagen daga wurin lallasa makiya, to nan ake kirari. Don ka'ida manzo Allah ya ba su, kamar yadda hadisi ya inganta, manzo Allah ya ce in kun ka gaban badawa, ku watsa musu mi? Ku watsa musu ƙasa. Wani na zuwa yana yi ma kirari, yana hudin kai awwa ne kai laɓaɓa ɗaya, cika tahin hannunka da ƙasa, watsa mai ga huska. Amma haka sani in ka san bai ba su ba haka shi. Dan yanzu bambaɗawan yanzu ƙwari gare su. Kar su lema ma kashi kuma ka ja muna jidali. In kana da iko, ma'ana yanzu in babban mutum kake, sai ka watsa musu ƙasa. Bayan ka watsa musu ƙasa sai ka yi musu nasiha cewa manzon Allah haka yayi umarni, ka in sake jin wani yana bambadanci. Amma yanzu manya ya suke yi? Kuɗi ma suka basuwa. Kaga abubuwa guda biyu, an saba ma Allah kuma ka ba da kuɗi. Me gaba? Waje ala yarfa'u ra'sahu ilai, sai Abu Darda ya kama ya daga kai ne yana kallo ne, wa yaqulu anta sami'ta zalika min rasulillah, yana cewa kai kaji wannan magana daga manzon Allah? Fa yaqulu na'am, shi ko yana cewa na'am, haka ne, na ji ta daga manzon Allah. Fama zala yu'idu alaihi hatta inni la aqulu la yabrukanna ala rukubatai. Bai gushe ba yana tambaya te anta sami'ta zalika min rasulillah, kai kaji wannan magana ga manzon Allah? Bai gushe ba Abu Darda na maimaita mai. Shi marwayacin hadisi ya ce har sai da ni tsammanin tahiya zai yi ya gurha ana gaban kawahu ne, saboda yadda nigga yana jin daɗin maganar ana maimaita mai yana ƙara tambaya. Ku diba yadda suke ɗaukar maganganun manzon Allah da muhimmanci. Duk dai wannan abin da yake nuna ma kawa kanka hisabi tsakaninka da Allah, yaya rayuwarka take, yaya rayuwarka take. Waɗannan nawa kake fatar Allah ya haɗa ka da su ranar alkiyama, ku shiga aljanna guda tare da su. Don Allah ka biyo hanya? In baka biyo hanya ba sai ka shirya. Ƙala ya ce fa marra bina yawman akhar, Ya koma bijirowa gare mu, ya gitta gare mu wata rana daban. Faqala lahu Abu Darda, Abu Darda ya ce kalimatan tanfa'una wala tadurruka. Faɗa muna wata kalimar da za ta amfane mu ba ta cutar da kai. Ku diba abokin Abu Darda na, amma ko da Abu Darda bai zama. Don haka da ka ganai tare da mutane masallaci, zikirin da aka yi bayan sallah yana karewa gida ne yayi. Don haka Abu Darda sai ya koma tare shi, ya ce kalimatan tanfa'una wala tadurruka. Dan faɗa muna wata kalimar da za ta amfane mu ba ta cutar da kai. Ƙala sai ce ƙala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. In kai na fa da ya biyo ranar farko kace taimaka mana da wani abu wanda zai amfane ka bai cutar da kai, ya ce manzon Allah ya ce kaza, an hako mu na biya ce Allah ustazu saurara muna wani abu mun ka ce ka ba mu, ai mun san hadisi. To su ba wani abu suke nema ba, a'a, maganganun na manzon Allah masu tsada. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-munfiq, kuna fahimta? Al-munfiq alal hayl, mai ciyarwa ga dawaki, wanda ya tara dawaki yana ciyar da su, kalbas yadahu bis sadaqa la yaqbiduha, kamar wanda ya shinhida hannu ne yana ta sadaka bai jimke hannun ba. Mutumin da ya tara dawaki, ana nuhin wa dawakin da ka tara zaman dako da nuhin ko ta kwana za a je ɗaukaka addinin musulunci, ka ce duk wanda bai da doki ga doki nan, to wanda ya tara su kamar wanda ya hito na yana taraba dukiya saboda Allah, yana ta basuwa dama da hauni. Haka an misali ne, ma'ana kullun lada ake rubuta mai. Nan ana yi ma ishara tattali don abin da a tattali a zamanin ku ba. Allah ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil hayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum ba. To tattali na komi irin wannan lokaci, ka san dai hitila aka magana ko? Tattali ya zama kayi tattali, to kamar kana rarraba sadaka ne saboda Allah, kayi tattali ko ta kwana. Kusan manzo Allah ya hana musulmi su yi burin Allah ya kawo fada, Allah ya kawo jihadi, ba a roƙo. La tatamannu liqa al'adu, annabi sallallahu alaihi wasallam ce kakku yi burin haɗuwa da abokan adawa. Was'alullaha al'afiya, ku roki Allah zaman lahiya. Allah ka kwantar muna da hankali, ka kawo muna zaman lahiya, ka ba mu lafiya ga jikinmu, ka ba mu kwanciyar hankali. Wasallullaha al'afiya. Sai manzo Allah ce fa iza laqitumuhum fasbiru, in kun ka haɗu da su to ku yi hankuri. Missa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani aljanna tana ƙarƙashin inuwar takubba. Me ake ma ishara? Ma'ana lokacin da an ka saro ka da takobi ka gwabce, yanzu inuwa ce ba ta bi bisa kanka ba, shikenan kai labari ma baka ji na yaya aka ƙetara sirai. Lokacin da an ka halbu kibiya ka gwabce ta wuce, inuwar ta ba ta gitta ba, shikenan an wanke ka. Shine ma'anar ku sani fa aljanna tana ƙarƙashin inuwar takubba. Ashe kun ga aljanna ba ca akai Allah kai mu aljanna ba, inda ca ɗaya akai Allah kai mu aljanna, su Abubakar ba su tashi su yi qiyamul layl. Sahabban manzon Allah duk wanda an ka daga ma an ka ce ma faɗa muna abin da ya shahara, sai ka rasa miza ka cewa. In an komo gehen sadaka, sahabban manzon Allah su aggaba, qiyamul layl su aggaba, azumin attanin da Alhamis su aggaba, in an zo kuma wurin jihadi su aggaba. Ko ina zaka ga sahabban manzon Allah gaba gaba, babu wani abu da suka ce su suna ɓangare kaza. Kowa an ka ɗaukan ma sai ka gami ka ga cewa lalle nauyi ne ya kai ko ina. Don Allah haka hake. Yau a ce cikin ayyukan ka yanzu ana son a ɗauko ƙwara guda wanda ake ganin wannan aikin yana da nauyi, za ka nuna wa? Sallar jam'i ga ta gagare ka, sallah wagga ta jam'i ta gagare ka. Kai an kai ho musulmi suna hira ake kiran sallah sai ka ji wani yayi tsoki, ladanin ga dan matsala na. Yanzu wanda ya ji an yi kiran sallah yayi tsoki, yanzu kuma shi ka jiran wai a zo aljanna ko aljanna firdausi ya ka jira. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? Saboda haka kalbas yadahu bis sadaqa la yaqbiduha. Summa marra bina yawman akhar, sannan wata rana ya sake gittawa gare mu. Bayan ya sake gittawa gare mu, fa qala lahu Abu Darda, Abu Darda ya sake ce mai kalimatan tanfa'una wa la tadurruka, faɗa muna wata kalmar da za ta amfane mu ko ba za ta cutar da kai ba. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ni'ma rajulun Huraimul Asadi, ni'ma rajulun Huraimun al-Asadi, ma dalla da mutum irin Huraimun al-Asadi, laula dulu jummatihi, ba don tsawon zankon gashi ne ba, wa isbalu izarihi. Kai Imam Nawawi Allah ya gafarta mai, wato ya goge gashi malamin hadisi, gashi gogagge wurin iya tartibi na jimloli. Yanzu ha wannan jumlar ita adda alaka da hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma dalla da mutum irin Khuraimul Asadi, laula dulu jummatihi, ba don tsawon zankon gashi ne ba, wa isbalu izarihi, da sassabtar da tuwahi ne da yake, ba don yana sassabtar da tuwahi ne su wuce ijiyar sau ba, ba don tsawon gashi ne ba, da ma dalla da shi. Me ake so a nuna ma? Gashi ya halatta mutum ya bar gashi. Namiji ya halatta ya bar gashi ko bai halatta ba? To amma shari'a tana da ka'ida da tabbasuwa na gashin namiji. Ba a son gashin namiji ya kwanta har bisa bai ne, saboda yayi kamanceceniya da wa? Yayi kamanceceniya da mata.
Abinda aka so gashin namiji in ya zama yana hawo kafaɗu ne, to sai ya kaci, ya zama bai wuce wato tsawon kunnuwa ne ba. Balle shi dan Najeriya ma haka wa magana gashi ina ya gane. Kuna fahimta? Abinda dai nika son in ce muku, ya halatta mutum ya bar gashi, amma ba a son ya kwanto har bisa ga kafaɗu ne. To yanzu sai manzon Allah ya yabi wani mutum, ya ce madalla da shi ba don tsawon gashi ne ba, madalla da shi ba don sassafta tuwahi ne ba. Fa balaga shine fa balaga Huraiman, sai labari ya zo ma Huraim ɗin nan, ya ji labarin gashi manzon Allah ya yabe shi, amma ya ce inda ba don kaza ba da madalla da shi. Fa ajjala, sai yayi gaugawa, yayi sauri. Fa akhadha shabratan, ya ɗauki waton aska ko ka ce yuka, faqada biha jummatahu, ya kace wannan gashin nashi da yayi tsawo, ila uznaihi, ya kace shi sai da ya dawo daidai kunnuwa ne. Kun ji mabiya manzon Allah, su suna jan hadisi yanzu yanzu suka fara aiki da shi, ba ta za a yi to Allah shi ba mu ikon aiki. A wallahi Allah ya baka ikon aiki da shi tun da ka ji shi, sai dai in ka kiya. Kuna fahimta? Ya kace wannan gashin. Me a gaba? Wa rafa'a izarahu ila nisfi saqaihi. Kuna fahimta? Ya daga izarinsa zuwa rabin kwabri nai. Gashi sahabin manzon Allah na yajja magana daga manzon Allah, ya jami ya ja tuwahi ne zuwa rabin kwabri nai. To yanzu ha jawo tuwahi zuwa rabin kwabri, ko ga Ahlus sunna wannan sunna ta ɗanye nauyi. Wai mai gaunin na kaka dan gani ya dan dago shi daga ijiyarsa, wai su masu gauni na. Kai ka ja shi sama mana, ka raba shi biyu daidai daidai da kwabrin. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta. Kuna fahimta? Wato ku kula da wani abu. Ko da mutanen garin ku sun ce ma ba kauye, to kai a dan birni a wurin Allah. Kuna fahimta? Yanzu ku kalla, in dai dan siyasa na kamanceceniya da mai gida ne, ba ku ga 'yan siyasa hotuna suka yi na masu gidajensu ba, a yi riga da hoton wani kasata. Ka san sabon Allah na kuma ka sa. Yanzu kamanceceniya an ka ce kai da manzon Allah, amma wai kunya haka ji. Gaskiya wandon ga yayi sama, to ga waye yayi sama? Jayi abin ka tsaf. Allah ya ji kan malam Guruntum. Yace wallahi in ko guntun wando manzon Allah ya ce su sa da shi za su kama yawo. Crazy. To kun ji Ahlus sunna na gaske, ma'ana babu wani lahu-lahu, babu wani abu, babu ruwanka da ɗumin mutane, ɗumin mutane aikin banza na. In dai manzon Allah ya ce ayi kaza, to shikenan za a yi. Summa marra bina yawman akhar, sannan ya koma bijirowa gare mu, fa qala lahu Abu Darda, Abu Darda ya ce kalimatan tanfa'una wala tadurruka, wato faɗa muna kalimar da za ta amfane mu, wala tadurruka, kuma ba za ta cutar da kai ba. Qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzon Allah ya qul, annabi yana cewa innakum qadimuna ala ikhwanikum. Bayan mun yi wata dawowa da yaƙi, kafin a shiga cikin gari, an kawo bakin gari, manzo Allah ce innakum qadimuna ala ikhwanikum, to haku kun riga kun gabato zuwa ga ƴan uwanku, ma'ana kun shigo yanzu za ku shiga gari. Fa aslihu rihalakum, ku gyara shinhidun wato ababen hawanku, wa aslihu libasakum, ku gyara tuwahinku, hatta takunu ka'annakum shama. Ku gyara shinhidun ababen hawanku, ƙura da an kai fiti-fiti a goge, ku gyara tuwahinku, wa aslihu libasakum, ku gyara tuwahinku, hatta takunu ka'annakum shamatun fin nasi, har ku zama kamar ku shama ne a cikin mutane. Menene shama? Ado ne da yake abin nan ga kwancin mutum haka. Kuna fahimta? Ma'ana manzo Allah na ishara cewa ku yi mi, ku yi hita mai kyau lokacin da za ku shigo. Ba kun da ana son a gwada ma in ka yi tahiya, in ka dawo, daga cikin sunnar Annabi ta dawowa, kakka zo gidanka dakon dakon kamar an ɗauko mutum da cikin rami. Kun san ka'ida, in manzo Allah ya dawo da tahiya zai fara tsayawa yayi sallah masallaci, haka ake so in haka ta faru. Sannan kaka faɗa ma iyalinka cikin dare. Sannan abin da aka so ka tsaya ka ɗan yi kwalliya, ka yi komi, in so a samu ma ka ɗan hesa turare, ko da haka koma su ma gida an yi wani shiri, an yi mi, an tarbe ka. Abin da ya kamata ku sani cikin wannan hadisin, daga cikin abubuwan da ya kamata mu fa'idanta da shi, yanzu da manzon Allah ya yi magana akan gashi, ashe kenan gashi ya kawo haggabai, kun ka ce siffa ce ta mi? To Annabi ya hana namiji ya kamanceceniya da wa? Da mata ta kowace siffa, ta siffar gashinta, ta siffar tahiyarta, ta siffar maganarta. A Shehu Usmanu a cikin littafi ne Tahziru Ahlul Iman min at-tashabbuh bi ahlil kuffar ya ce qalla ma yahtassu bihinna urrafan galiban min libasin wa haraka. Mafi ƙarancin abin da aka gano wani yayi kama da mata min libasin, ta hanyar tuwahi, ka sa tuwahin da na mata ne. To kuma ba urfin garin ku ba, don kakka ga wani ya sa atanwa ka ce ji shi Annabi ya la'ani wanda ya kamanceceniya da mata, sai a ce garin ku abba a sa atanwa. Amma ta yi ƙasashen jihohin Yarbawa, atanwa tuwahi na maza da mata, to kenan atanwa sa ta ba haramun ba ne. A abin da yake banta ga mata, kun san abin da yake banta ga mata, kamar ƴan kunne, kamar mi, kamar sarƙa, kamar mi, kamar irin tuwahi waɗanda waɗannan tuwahi an riga an san mata ɗaya ka sa su. Haka kakka ga mace da wando ka ce kahira Allah, mace ka sa wando, a'a.
To wacce ba mace ba ta sa wando? Kuna fahimta? Amma yanzu da ganin mace da hulla sai ka ce wannan siffa annabi ya la'ani duk macen da take yi. Kuma yanzu tsakanin mata da maza, in namiji yayi kama da mata Allah ane shi, in mace ta yi kama da maza Allah ane ta, ko ta magana ko ta wata siffa. Wato ku kula, duk abin da yake ado na ga namiji muni na ga mace, duk abin da yake ado na ga mace muni na ga namiji. Ku bani misali. Ƙarhi ado na ga namiji ko muni? To ga mace fa? A taho za a ɗau buhun dawa, ka ce a kirawo mai yaro, ta cewa mai gida bare in ɗauka, sai ka ga ɗaya ta yunƙura ta tashi da buhun dawa. Akwai matsala ko ba matsala? Murya mai kauri ado na ga namiji ko muni? Ado na ga namiji, don shi aka son shi babban murya ya kwaɗa kiran sallah. Ita ko fa? Kuna fahimta? Sirrin murya, kuna jiyoji, ka yi haka a ga ƙunda ta tashi. Ba shi ado ga namiji ba? To in matarka ta yi haka an ka ga wasu manyan ƙundodi. Ya, kuna fahimta? Ku kula tunda kun ga Allah ya raba. Misali akai ma amarya. An kai amarya tana cikin lullubi, kamshi na tashi. Kana shiga ka te kai arwala, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka jawo ta haka, ko da kan lalabo sai ka ji saje da geme. Ya ga ka tsammani? Sai gudu, Allah ya saka ma da alkhairi, sai magana gudu. A ce kuna fahimta? To ba shi zai baku dariya ba. To ita ko in an ka kai mata angon tafa, ko da ta lalabo sai ta ji huska te guda da tata. Kuna ashe kwalkwale huska kamancece ne ta dawa. Ba da haka nake ba, na ka taba bakinka. Kuna fahimta? Wato haka karatun yake tsakani da Allah, sunnar Manzon Allah tsumagiyar kan hanya ta. Wato kukula yana cikin abin da malamai suke kawo hujja a ga namiji yayi kama da mace, a ga mace tayi kama da namiji. To sai malamai suke cewa to in Allah ya jarabe mace, ya zan Allah ya jarabe ta da gashi, ko ita kawai ko da ta tashi sai ta ji kasumba gare ta, ga cikakken geme ga kasumba, ya za ta yi? Ita ya halatta ta aski. Kuna fahimta? Saboda siffa ce ta wa? Siffa ce ta maza, an ka jarabe ta sai ta kama askiya. Kai da Allah ya jaraba ka aure ta sai ka ga mace da kasumba, to kakka tsane ta, haka Allah ya yi halitta ta, amma ta kama askewa. Yadda za a bambanta fa tsakanin mace, musamman su Larabawa, yadda ake bambanta tsakanin mace da namiji, in yanzu an ka hita da mutum bayan ta gagga an ka zuro ma kai ne. To abin da suka bambance wanga namiji na ko wagga mace ta shi na a gege ne. In an ga geme sai a ce wannan namiji na. In an gane kwalkwal, saboda yadda mace take da gashi su ma suna da gashi. Kuna fahimta? To Allah ya sa mu gane. Mi gaba? Eh? Fa inna Allah la yuhibbul fuhush, Allah baya son mai alfasha, wala at-tafahush, ko mai koyon alfashar. Wato miyagun maganganu Allah baya son su. Sannan Allah baya son wanda shi ana yi yana jin daɗi har yana kwaikwayo, wanda shi ba ɗabi'a ce ta ba, amma in an yi yana kwaikwayo. Misali ka samu wani kwamandi da an ka yi ana wasu maganganu da ba su dace ba, maganganu na na batsa, sai kana kyalkacewa da dariya maimakon ka yi kuka. Ana saba ma Allah kana kyalkacewa da dariya, kana jin daɗi abin da ake yi. To duk irin wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane mu game da siffantuwa da irin waɗannan siffofin. Imamu Abu Dawuda ya rawaito hadisin da isnadi hasan. Kuna fahimta? Da isnadi hasanun. Kuna fahimta? Illa Qais bin Bishr, sai Qais bin Bishr fahtalafu fi tawsiqihi wa tad'ifihi. Malamai sun yi saɓani cewa siƙa ne ko da'ifi ne. To amma ya sha, Allah ya ji kamalan Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne sahihi. Kuna fahimta? Domin gashi wa qadara walahu Muslim, Imam Muslim yayo ruwaya gare shi, ai shikenan ya sha. To duk dai abin da ya kamata in ce muna nan, Imam Nawawi ya kawo muna abin da ya kulla muna babe, ya tabbatar muna shi cewa in dai Ahlus sunna wal jama'a kake, mabiyi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, to kamata yayi ka dage tuwahin ka yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da umurni. A abin da zan ƙara muna da shi shine mu ci gaba da sa ƴan uwanmu cikin addu'a, musamman nan jihar Sokoto da satin da ya wuce zuwa yanzu garuruwa in kalli safa tsakanin Gwaranyo, Raba, Wurno, Isa, Sabon Birni, abin da ya kewayo waɗannan garuruwan an samu matsaloli sosai, an ɗauki mutane, akwai adadi hannun mutane sama da mutum 100 da kwana 10 zuwa yanzu da nake muku magana. An kashe wasu adadi da yawa, kun ji abin da ya faru irin ƴan tsakuwa, irin da dai sauran garuruwa abubuwan da sun ka faru. To muna roƙon Allah waɗanda a hannun ƴan ta'adda, muna roƙon Allah shi musu mahita. Allah shi musu mahita. Kun ji irin abin da ya faru har su Takakume da sauran garuruwa, duk kuna da labari. Wato an wuce lokacin da ma sai an tsaya lisafawa cewa gari kaza an ɗau kaza, gari kaza an ɗau kaza. Tsakani da Allah jihar Sokoto tana cikin wani hali. Kuma shugabanni suna gani kuma suna da abin da suke iya yi. Muna roƙon Allah ya kawo mu waɗannan mutane zaman lahiya.
Muna roƙon Allah wannan hali da jihar Sokoto take ciki, ya Allah ka kawo muna zaman lahiya. Kuma mu yi ta addu'a muna faɗa ma Allah addu'o'in da muka yi Allah yana karɓa. Kawai Allah ya kawo wannan na da ya jaraba imanin mu. Za mu karɓi jarabawa ko ba za mu karɓa ba? Kuma mu sa gwamna cikin addu'a cewa wadda duk yawa mutanen jihar Sokoto Allah shi mai haka nan. Ba ku cewa amin? Wadda duk yawa mutanen jihar Sokoto Allah shi mai haka nan. In ya taimake su Allah ya taimake shi. In bai taimake su ba Allah ya saka musu ga zaluncin da ya musu. Ku ce amin. Ya halatta mallamin hwada ko kai gunguni gungunin banzana. Abin da ya kamata ku sani ho, kuɗin tsaro ana nan ana turo ma jihar Sokoto su, kuma duk wata ana cire kuɗin tsaro. Kuma tsakani da Allah ba a sa kuɗin nan. Ku dibi Kebbi, tsakaninku da Allah ya ana magana Sokoto, Zamfara, Katsina, ana ma kawo Kebbi ga harkar tsaro. To in dai Kebbi na iya ɗaukar manyan motoci ta ba jami'an tsaro, yanzu jami'an tsaro hatta ciyamomi in kun ka ji ɗan abin da aka ba su bai isa ma a ba da koda kuɗin da ake shan mai. Yanzu ku ɗauki irin Tangaza Local Government, mai ɗai a wata sojoji suna shan mai ya kai na naira miliyan 3. Amma in kun ka ji abin da ake ba su, wallahi za ku sha mamaki. Akwai mutane da gwamnatin tarayya ta turo waɗanda suna taimaka ma jami'an tsaro wurin ƙoƙarin kama 'yan ta'adda. Hatta motar da za su su yi aiki ba su da ita. Sun fara aiki nan Illela, ciyaman na Illela ya yi ƙoƙari ya samu mota ya ba su. Da aka ɗauke su da Illela aka maishe su Gada, yanzu ba su ko da mota, sai sun ɗauko motar haya. Tsakaninka da Allah ka biɗi a yi maganin matsalar tsaro? To abin da muke roƙo wannan jiha ta mu ta Sokoto, Allah ya kawo mana zaman lahiya. Kuma wallahi addu'o'inku Allah yana karɓar su. Ku ƙyale duk wani ɗan siyasa da ya zalunce ku. Na faɗa muku babu mai sauƙin faɗa kamar ɗan siyasa. Kuma talakawan gabacin Sokoto Allah ya amshi addu'arku. Mi ka nuna Allah ya amshi addu'arku? Duk sadda kun kai sujuda ku roƙi Allah cewa duk wanda ya zalunce ku Allah ya kwato muku hakkin ku. Ga gwamnatin jihar Sokoto yau kowa ya san zaɓe da an kai ƙuri'a an ka jefa ma gwamnatin jihar Sokoto kamar tashin hankali. Babu mai saɓani ga haka. Saboda mi? Saboda kyaukyawan zato. Amma da ta fara da zalunci, yanzu kujeri na 'yan majalisar tarayya guda biyu an ka fara amshewa. Don Allah wannan koma baya na ga gwamnati ko ba koma baya ba? Duk gwamnan da an ka fara amshe ma kujerin 'yan majalisar tarayya ya kamata ya shiga taitayi ne, ya san cewa ya taɓa talakawa. In ka taɓa talakawa to Allah hushi ya kai. Ga kuɗi na ana ta kwasa ana wasa da su, ga talakawa 'yan gudun hijira suna biɗa abin da za su ci, suna biɗa zannan ma da za su ruha, suna biɗa gidajen da za su shiga. Ga kuɗi na ana wasa. Sai ka rance da Allah mai girma gwamna wakiltar local government biyu ya kai. Sai ka rance da Allah North and South na yake wakilta. Ko kwanan baya da kun ji muna maganar an ba limammai masara buhu 5 da 100,000, suna huda Allah ya taimaki mai girma, wai Allah ka taimako azzalumi. To abin da nika son ku lura ba hudun Sokoto ba 23 local government an ka ba ba fa. Shi gwamna abin da ya ɗauka limamman North and South su an limammai, duk wanda ba su ba ba limami ba ne. Babu fa limamman ƙauyuka. In kana limamin ƙauye, tallahin da gwamna ka ba su a baka ciki. Saboda mi? Saboda kai ba dan jihar Sokoto hake ba. Kuma wai wasu na nan sun kewa, amma miya abin mamaki? Miya abin mamaki in mai girma gwamna ya zalunci mutanen ƙauye? Akwai mamaki? Wa ɗaukaka mutunci ne, ya ɗaukaka daraja te ta hanyar Allah ya sa shi ne sababi na ɗaukaka daraja te. Allah ya ɗaukaka shi ya mai sai gwamnan jihar Sokoto, amma kun san babu wanda ya taimake kamar wa? Kamar wa? Mutanen ƙauye sun ka taimakai, amma bai da mai gida. To tun da ya ci amanan mai gida ne, kuna tsammanin akwai wanda bai cin amana? Wata magana ta wadda Murtala Bello ɗaya ka iya faɗinta don babu abin da na hagudu wurin yanta. Ku kula ku gani, wani abu na a ɓoye kuma zai bayyana. Akwai wasu na nan na daga cikinsu wanda maƙiyi na na kasarika na Magatakarda Wamakko, kuma shi an na hannun daman Amadu. Duk wanda ka alu haɗa ya kai da shi. Kuma Amadu na nan riƙe da shi. Don Allah ku haɗa muna wagga soyayya tana yiwa? Wagga soyayya tana yiwa? To mutanen ƙauye ku kwantar da hankalinku, wallahi Amadu Alu in bai gyara ba ranar da ta faɗi ɗazu ta riga shi faɗuwa. Mu abin da muka yi mai fatar alkhairi shi muka yi mai, muna fatar ya gyara, amma ba daidai yaka tahiya ba. Kuna fahimta? Ba daidai yaka tahiya ba. Ba muna cewa wai don ya saba ma Alu, wato duk wanda sun kai ruha ruha shi Murtala Bello buɗe ta zai yi. Ku kula duk wanda a jigo in yana tare da Alu, ku kalla ku gani cikin gwamnatin Amadu wa shi. Kuma wallahi in gwamnati ta zama ba ta tausan talakawa, in dai ta zama ba ta tausan talakawa, to an gama da ita. Mu abin da muka roƙo gwamnatin jihar Sokoto, Ubangiji Allah ya sa ta gyara. Ahmadu, yadda talakawa sun kai ma kai musu butulci, Allah ya sa ka gyara. Muna roƙon Allah ya sa ka gano wallahi duk mutanen Sokoto ka ɗauke su ka kai su ɗakin Allah su yi haikin hajji su dawo ka ba kowa mota, wallahi baka yi komi ba in dai baka yi maganin matsalar tsaro ba. Kuma kana da iko na yin maganin matsalar tsaro. Waɗannan da ka gwada ma cewa kuɗin da ka shigowa na tsaro bari ku yi ta kashe su wani gehe, kuna ta da kun ka ga dama, in an ka ɗan kwana biyu ku to ku yi ƴan barazana. Duk da kwamitin da an kai na harkar tsaro, mai girma gwamna yayi watsi da kwamitin. Yanzu ku diba duk da Zamfara har training an fara. Yanzu gashi nan Infomomi suna nan suna ta turawa ana ɗaukar mutanen jihar Sokoto, mun zama kamar bayi. Muna roƙon Allah shi muna mahita. Muna roƙon Allah shi muna mahita. Yadda jihar Sokoto ta koma, jama'a, akwai ban mamaki, akwai ban takaici. Kuma ina dattawa waɗanda ya kamata su ja hankalin mai girma gwamna? Wallahi ƴan kuɗin da za a baka aikin banza na, don ko to nawa ma gwamna zai baka? In ya baka, akwai irin ka sun hi guda 1000. Abinda zai baka kuɗi na waɗanda la yusminu la yughni min ju. Kamata ya wallahi limammai jihar Sokoto su haɗakar da gwamna, ba daidai ake ba. Duk wanda an kai bambadanci ko an yi bambadanci, Murtala Bello Katawa ya buɗe ta, ya faɗi halin da ake ciki. Mutane na hannun 'yan ta'adda, kuma wallahi duk limamin da a Sokoto ya sani. Amma na faɗa muku akwai matsalar da ta hana wasu daga cikin malamai magana Sakkwato, ko muna roƙon Allah ya ba su ƙarfin zuciya. Bai iya yi muku komi, ko ya taho zai muku wani abu, Allah ka kare mai waya. Wallahi duk wanda ya ce zai faɗa da masu addini, Allah ka kalle shi. Mu muna roƙon Allah ya sa Ahmadu Alu ya gyara. Na san dai in ka hita bar ma da ka san Murtala ba dan adawa na ba. Ko Murtala Bello dan adawa na? Gudunmuwar da Murtala Bello ya ba su a duk waɗanga da annan 'yan social media suna rubutu, har masu manyan riguna, akwai wanda ya bada irin ta? Wallahi yau Murtala Bello inda buƙatar kai ne a gare, duk buƙatar da ya faɗa mu Amadu shi na mai ita. Amma ba ita an buƙatar Murtala Bello ba. Wallahi duk abin da za ka yi, in baka gyara matsalar tsaro ba, yadda za a yi ku shirya da Murtala Bello. Muna roƙon Allah ya sa ka gyara. Allah ya sa a bada Sokoto misali a cikin jihohin arewacin Najeriya. A ce jihar Sokoto ta samu kwanciyar hankali da mutanen Isa da Sabon Birni da Raba da sauran local government. Yanzu lahiya lau, karhe 12 na dare kana iya tashi da Sokoto ka tayi Isa, ka tayi Sabon Birni. Allah ya sa wannan saƙon ya je inda ya kamata ya je. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.